Tsaro to yanzu ya kai ya sonci jiki, don haka duk ma'aikacin ne na inda aka hada-hada kuɗi su koma Lagos, babu tsaro arewa. Ya ba da umarnin kuma embassies, wakilan ƙasashe su koma Lagos. Dan nan sai me? Dama an ba da kuɗi an ce a gyara can inda masaukin shugaban ƙasa yake. Shi ba sai ya shiga dama ɗan can da sai ya koma, sai ya ban mu nan da bandits da sauran bala'o'i mu kashe kanmu. Shi tukuncin da ya ba su. Shi yasa Allah ya gafarta mu wani malami mutumin Zaria, yace cutar ku an kai ba muslim muslim bane, muslim muslim ne bizali. Muslim muslim, azzalumi da azzalumi. Sai an kai muku wayo, sai an kasa sinun, ba sinun bace, zalun ce, zadun, muslim muslim, azzalumi da azzalumi. Amma yanzu kun gani ko ba ku gani ba? Ka gani muslim muslim. An ka baku ƴan kuɗi jinƙe da hannu shikenan. Ka gani yanzu to amma ni wallahi na hisa ya koma can. In ya koma can sai mu naɗa namu shikenan an raba. Tun shekara nawa suna ce a raba ƙasa. Wai misa ba a raba ƙasa ga don Allah a ba kowa tashi. Inyamurai a ba can su yi Biyafara, Yarbawa a ba su yi Oduduwa Republic, mu ko in Najeriya in su canza mata suna muka yi. Shikenan maganin ƙeya rabuwa. Ni ban san taurin kan da ke ɗiban mutanen mu ka arab in ba a raba ƙasar shi mai amfanin zama da su. Mutum ne ya riga ya rena ka, bai son ka, bai son ko mi kai bai gani nai, duk ƙoƙarin da kai mai bai gani. Don Allah mai amfanin zama da wannan ɗan iska. Don haka Allah don rahamarka ka kawo kaddara ta sa an karaba Najeriya. Kuma a raba ta uku, ba biyu ba, a raba ta uku, Yarbawa a ba su tasu, Inyamurai a ba tasu, mu ko tsaya ga tamu. Da shikenan ba. Amma ku zo kuna ta mai mai, Allah shi ɗebe ma mai albarka. Man mi? Bannan da sun kai mana, ni yanzu ina nisa akwai mai. Amfanin mi man yayi mana mu talakawa, su manya suke shan man. Shi yasa ba su a raba. Allah ka bari wanga. A raba a ba kowa tashi. Kowa Allah ku kwashe tunin buka ɗauka har da gino ne haka iko. Sannan ina kira ga a hidda Nnamdi Kanu a bashi Biyafara, a basu Biyafara, mu ko mu tsaye mu nan ne yanga mu sa mata mu suna. Amma wace Najeriya mu sa mata wani suna. Shikenan an huta, kowa ya ce ya ce in ka ga yaro na
Duk abin da za ka mana ka mana, 2027 tana zuwa. Inda muna da hankali kuma ba za a sayi wasu daga cikinmu ba. Me na lallashi? Kuma in Najeriya kuke so a raba, to wai menene ma a Najeriya da ba za a raba ta ba cikin salin alin? Ku raba mana ita ba a kashe kowa ba, kowa ya tafi. Inyamurai su tafi su yi ƙasarsu, Yarbawa su tafi su yi ƙasarsu, mu mu zo mu yi daula Usmaniyan mu. Dan Allah, dan Annabi, 'yan arewa, ku je ku zaɓi manyan kudu, ku ce dan Allah a zo salin alin ana shan shayi a raba ƙasar. Mun gaji. Ku ƙyale mu, ba talauci ba, ƙyale mu da talaucin mu.
Dama muna cikin kayan mu.
Daman a ciki muke. Ku ƙyale mu mu zo, mu mu ga in an raba ƙasar yanzu, mu ga wani wanda zai zo a nan gun kuma mun san shi, ya san iyayensa da garinsu, ya zo ya ce mana zai ci gaba da wannan mana wannan hawan kawarar.
Ya ga yadda ake.
Ya ga kuma yanda za mu yi. Wai har a rinka ana mana barazana, wai mu ci makwance tsoro muke a raba ƙasar. Dan Allah a raba ƙasar gobe. A raba ƙasar sai me? Arewa Allah ya mana arziki, muna da ƙasar noma, muna da ma'adanai, muna da ɗimbin jama'a, muna da kasuwanni, muna da alaƙa daga nan gun arzikinmu gabaki ɗaya fa bari in faɗa muku, kafin zuwan Turawa daga gabas ne, daga arewa. Daga nan in ka tafi har Morocco, daga nan in ka tafi har Saudiya, wannan arziki, wannan yankin bishi ne arewa. Bature ne ya datse mana nan ya maida mu Lagos. To ku datse mana Lagos, ku buɗe mana wannan arzikin. Mu koma da. A duk da muka, me dalilin musulunta arewa? Ba 'yan kasuwan nan ba da suka zo? Arzikinmu ne. Daga nan gabas da arewa arzikin arewa yake. Turawa ne suka zo suka karya mu, suka maida mu kudu. To ku datse, ku je ku yi arzikin mu, koma wajen 'yan uwanmu musulmi. Daga nan kuma na hanya har Morocco, har Algeria. Mu shiga ta Nijar mu haɗe.
Shikenan, duk musulmi ne, mu yi ta harkar kasuwancin mu. Daga nan kuma na hanya har Saudiya, shikenan, mu yi ta harkar kasuwancin mu. Ba port bane ba, sai mai port? Ƙasa nawa ce bata da port? Yanzu ma duk rabin kayan arewa ta Legas ake sauka, ta Kwatano ta Nijar ake saukar da su, a shigo da su ta ƙasa. Shikenan, mu ci gaba da shigowa, muna zagaye kudu, muna shigo da kayan mu ta nan, sai me? Yanzu ma 70% na kayan ta nan take shigowa. Menene Najeriya? A raba, mu zo duk abin da za mu yi, mu yi. Allah maɗaukakin sarki, malam tun ɗazu ya ce mun lokaci yayi, kuma na san irin waɗannan zantukan da muke shi duk da shi muke yi mitin, muke tattaunawa, muke rubuta littattafai, wanda ya ba da gudunmuwa mai yawa akan mafitocin nan da nake ambata. Na san zai ci gaba da karantar da al'umma, mu ci gaba iyayen wayar da kan al'umma da sanin su san daga ina suke, ina za su, mu san cewa mu musulmi ne, muna da risala, mu tsaya tsayin daka mu yi abin da ya dace. To Allah madaukakin sarki lalle zai kawo mana ɗauki, lalle zai taimake mu, lalle zai fitar da mu da halin da muke ciki. Domin Allah madaukakin sarki sharaɗin da ya bamu, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To mu yi taghyirin kanmu, mu gayyara kanmu, mu canza kanmu, mu koma mutane, to Allah zai kawo mana ɗauki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Radiyallahu anhu, shi wannan mutumi yana ɗaya daga cikin mutanen da Umar in zai zauna yakan kusanto da shi kusa da su, yakan kusanto da su su zauna tare. Wa kana alqurra'u ashabu majlisi Umar, suna daga cikin makaranta majalisin Sayyidina Umar, malamai ne. Sannan wa mushawaratihi, suna daga cikin masu ba wa Umar shawara a harkokinsa na mulki. Kahulan kanu aw shubbanan, matasa ne ko kahulan kanu, dattawa ne, aw shubbanan ko kuma matasa ne, duka yakan kusanto da su. Faqala Uyayna li ibn akhihi, sai Uyayna ya ce wa dan dan uwansa, ku ji wannan hadisin da kyau, yana so ya fito mana da wani darasi ne. Yabna akhi, ya kai dan dan uwana, laka wajhun inda hazal amir, sai ce kana da matsayi a wajen wannan shugaban, wa kenan? Umar. Kana da matsayi a wajen Umar. Kaga kuma Umar lokacin amirul mu'minin, shugaban kasa ne gaba ɗaya. An fahimta? Sai ce masa fasta'azilli alaihi, ka bani izini, ka neman min izini wajen Umar, ina son ganin su, zan magana da shi. Fasta'azana lahu, sai nemo masa izini. Fa azina lahu Umar radiyallahu anhu, sai Umar ya bashi izini. An fahimta? Falamma da khala, yayin da ya shiga wajen Umar, kala ya ce hiya ibn al-Khattab, sai ya ce masa hi yabni Khattab. To kaji, to shi mutumin nan da ya shiga ya dan ba da matsala ne a wajen. An bayyanta matsala ya bayar a wajen. To yana zuwa sai ce masa, menene wajen ne? Haka ne wajen ko? Hi ibn Khattab, yana faɗakar da shi, yana ce masa ya kai dan Khattab, kai a hankali, ko kuma ya kai dan Khattab, saurara ka ji. Fa wallahi ma tutina aljazla, baka ba mu abin da ya dace da mu a matsayinmu na talakawa. An fahimta? Ƙorafi ya kawo masa, baka ba mu wani abin da ya dace na kyauta a matsayinmu na talakawa, a matsayinka kuma na shugaba baka ba mu, baka mana kyauta, baka kiran mu kararraba mana abubuwa. An fahimta? Shine koken da ya kawo masa. Wala tahkum fina bil adl, kuma na lura cewa baka yin adalci cikin hukuncinka. Kai shugaban kasa kake faɗa haka? Kun bai ji abin da kyau? Kun ga magana ai ba ladabi. Kun fahimta? Magana ba ladabi. Ya ka je gaban shugaban kasa kai magana ka ce kai baka adalci, a to ai ba nasiha ka zo ke ko ba ka ba. Amma da ya ce kai adalci, kaga nasiha ce wannan. Amma baka yin adalci, a wannan cin fuska ne, ba shugaban da zai yarda da wannan. Haka ya gaya wa Umar, ya ce masa baka yi mana hukunci da adalci. Kenan me yake yi? Tunda baya adalci, me yake kenan? Zalunci. Ai kaga akwai matsala ko? Fa ghadiba Umar radiyallahu anhu, Umar sai ya fasata, hatta hamma an yuqi bihi, Umar ya miƙe zai far masa. Kasa Umar akwai zuciya, ko baya ɗaukar reni. An fahimta? Ya miƙe zai hau kan shi. Yana faɗin haka, yana tashi zai hau kansa. Fa qala lahu al-hurr, Shi wannan mutumin Hurru da ya kai shi wajensa, da ya kai shi mutumin wajen Umar kenan, wanda ya masa hanya kenan, sai ya ce wa Umar, ya amiral mu'minina, inna Allah ta'ala qala li nabiyyi, ya kai shugaban mu'minai, Allah yana faɗin wa manzansa, khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin wa inna hadha min al jahilin. Ka riki afwa ya kai Umar, ka yi umarni da abu mai kyau, ka kawar da kai game da wautan jahilai. Yana karantawa Umar wannan ayan, wallahi ma jawazaha Umarun hina talaha alai. Ya daga hannu ne fa zai duke, sai ya tsaya haka. An fahimta? Duka zai kai masa kawai, sai yana ji an karanta aya sai ya kame. An fahimta? Sai ya kame, bai iya ƙetarewa ba. Wa kana waqafan inda kitabillah, mutum ne mai yawan tsayawa daidai littafin Allah. In an ce nan nan ne, baya wucewa. Kuma yakan dace da in yi magana Allah kuma ya goyi bayan maganarsa. An fahimci abin da kyau? Yanzu me tausasa Umar? Aya ta sausasa. An ba dan ayan nan ba, da mutumin na ya daku. An fahimta? Wala da ya daku. Amma ayar ta sassauta. To kaji masu imani da gaskiya, wanda su zuciyarsu haka take rataye da Qur'ani, ma'ana Qur'ani ke sarrafa zuciyarsu. Kun bayyana zuciyarsu manna take da Qur'ani, ita ce control ɗinsu. An fahimta? Amma shugaba ne yanzu kai ta kama aya da hadisi, kai ta jawo ai wa'azin jiha, ai wa'azin ƙasa a kansa, duk yadda yake daina abin da yake na zalunci. A ja mai aya, a haɗa shi da Allah, ai waye, ai magiyar ka gaba ɗaya mutanen nan ba Allah ne a ransu. To gaji wallahi mutum ne wa kafir. To maganar Allah aka karanta masa. A za a karanta ma maganar Allah ka ƙetare? Akwai wani ɗaya daga cikin malamai da yake kwatanta irin wannan in yayi fushi. Amma ni ba shi yake gaya min ba, ni makusantansa su suke gaya min. Da ake ban labari sai na tuna cewa yana koyi da Sayyidina Umar ne, kuma yana ƙoƙari gaskiya. Ba kowa ba ne Fantami ne. Professor Isa Ali Pantami. Muna zaune da wani makusancinsa sosai, sai muke hira da shi. Sai yake ba mu labarin fushin malam, malam yana da fushi. An bayyanta? Sannan yana da fushi, amma idan ya yi faɗa a lokacin kuma ta wuce. In kuka wahala yanzu ma za ku gaisa. An bayyanta? Sannan idan ya yi fushi in ka kaya mai aya, sai duka ji ko yayi haka. Ba zai sake cewa kuma komai ba. Kana kaya mai aya to ka gama da shi. Kaga shi yana koyi da wane ne a nan? Sayyidina Umar. Haka in dai kana so ka ji galibin malam yana yin fushi, karanto mai aya ko zil afwa. Shikenan. Ni ba shi yake gaya min ba, kuma shi kaga bai taɓa faɗa ba. Amma makusantansa da suka zauna da shi su suka san wannan. Professor Isa Ali Pantami, ɗaya daga cikinsu ne daga malam Injiniya Ibrahim. Muna tattauna da shi ke ce malam na da fushi amma kana karanta mai aya, duk fushinsa za a ga ya sosai, ba zai ci kuma zai kuma ci gaba da magana ba. Aka je ya shiru ko shikenan. An bayyana abin da kyau. To saboda haka Sayyidina Umar kun gan shi a haka. To kun ji faladar da Allah ya ma Umar. Wa an Abi Sa'id Umar Sa'id Samurata bin Jundub radiyallahu anhu qala laqad kuntu ala ahadi Rasulullah gulaman. A zamanin manzo Allah ni yaro ne ƙarami. Fa kuntu ahfazu anhu, na kasance ina kiyaye abubuwa daga manzo Allah. Fama yamna'ani min alqawli illa anna huna rijalan hum asannu minni. An fahimta? Sai ce ba wanda yake hana ni, ba abin da yake hana ni magana a majalisin manzo Allah sai manyan dattawa a wajen. In na gansu ba na iya magana saboda na san suna gaba da ni. Kaji? To kaga a matsayinka na saurayi in kaga dattawa a waje kuma ana buƙata a yi shawara, kaka ce komai sai in sun ce kai magana. Yana shi ke nuna gayan ladabanka. Kar ka yadda ka riƙa gaba da gaba alhali ga dattawaye ga dattawa.
Ko tura ka suke saboda Allah ya baka ilimi da ɗaukaka da kuɗi, ka riƙa nuna cewa suke gaba da kai har yanzu. Haka ake yi. Wannan shi yake nuna cewa ka san me kake yi. A ba wai sai ga saurayi ya tashi shi ya girma, amma yana ganin kowa a ƙasa saboda wai ya haddace Qur'ani.